Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 92. Wani ƙamshi ne da ke hanci shi har ya saukar mai da kasala a lokaci ɗaya. Ya sake idon shi yana kallo na har na ƙaraso gare shi tare da ɗan faɗawa jikin shi ina cewa, "Yaya na, barka da sallah." Ya ce, "Fatima, anya ko ke ce haka, ko dai an canza min mata ne?" Na ce, "Bari ka tabbatar da ni ɗin ce ko ni ɗin ce." To na ɗan kai mai wani guntun cizo a kunnen shi. Ya ɗan saki wani ɗan ƙara ya ce, "Muguwa kawai." Na miƙe ina dariya ya ce, "Fatima, kin yi kyau sosai, kin yi kyau wallahi. Ban san me yasa duk dogon rigar da zaki saka sai daga ta yi matuƙar karɓar ki kamar dan ke aka ɗinka ta ba. Gaskiya kafin mu bar garin nan sai na ƙara saya miki irin dogayen rigunan nan da yawa, ko da mun koma gida ki dinga mun kwalliya haka da su." Na ce, "Kai haba yaya, ka fa ce da tsada ka sayo su. Ai biyun nan ma sun isa ba, sun isa haka please." Ya ce, "Fatima, shiganki a cikin suturin alfarma shine mutunci na ga idon jama'a. Shigarki shine zai nuna wa duniya ni Umar ina sauke hakkina akan iyalina." Ya jawo ni da hannu ɗaya na faɗa jikin shi ce, "Baki san ko waye mijinki ba ko baki san UF ba ko Fatima?" Nayi dariya tare da ɗan shafo fuskarsa da hannu ɗaya ya murmushi. Na ce, "Ni ko na san waye mijina don ni na san kayana." Ya ce, "To ki gode wa Allah da ya baki Umar a matsayin mijin aurenki, uban ɗiyarki nan gaba kuma." Ya ce, "Fatima, mijinki mai tsada ne, mai daraja kuma a idon jama'a, sai dai a idon mutum biyu zuwa uku ne kawai yake mai rauni." Dariya ne na ce, "Ido na da na mama kenan, na ukun ne ban sani ba." Ya ce, "Na ukun shine baba. Kai yaya, kada kai wa baba haka wallahi tun haihuwanka har yau baba bai da wani ɗa da yake ji da shi kamar kai a duniyan nan. Iya fa ta faɗa min irin son da baba ke maka tun haihuwarka har ya kai su Umma suna kishin ka tun kana ƙarami har yanzu." Murmushi ya tare da jawo ni jikin shi yana sunsuna ni kamar ya samu hankici mai ƙamshi ya ce, "Na sani Fatima, ni ma na sani wallahi. Iya Rabi ta ba ta yi ƙarya ba, son da baba ke min ya sa su Imran suka saka ni a gaba da horo tun ina ƙarami. Ga mamaki, ga mamanki da shegen haƙuri, duk abin da aka yi min ko na faɗa mata ba ta cewa komai, sai dai ta ce min in yi haƙuri kawai." Ya ƙara matso ni a jikin shi ya ce, "Kin san me Fatima?" Na ce, "A'a yayana." Ya ce, "Wata rana har nakan zargi su Umma a raina akan da hannunsa a cikin lalacewa na a baya. Sai dai da zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya, astagfirullah, amma yadda suke gwada min bana jin daɗi. Sun hana ɗiyansu hulɗa da ni, sun hana mutanen shiya ma hulɗa da ni. Haka yasa na kasance ban da aboki sai Bashir. Bashir ya yi min ƙoƙari a rayuwata Fatima, ban da kamar Bashir a duniyan nan, kuma na san har gobe ban da kamar shi." Ya ce, "Fatima, idan ina tuna wasu abubuwa ba zan iya koda gaisawa da Umma da Mama a duniyar nan ba." Ya ce, "Akwai lokacin da Maji ta yi tafiya, wallahi abinci hana min shi suka yi, haka nake takawa da ƙafa har gidan su Bashir, a can zan ci in sha, sai dare zan koma kamo hanya na dawo gida da ƙafa. Wata rana ruwa ya hana na je gidan su Bashir cin abinci, na shiga gida ko zan samu wanda zai tausaya min cikin su ya bani ga abinci. Ina gani amma suka ce min wai na Ahmad ne da Imran. Na dawo ɗakin mu da yunwa sai ga Bashir cikin ruwan nan ya aro mashin ɗin maƙwabcinsu, bai ko iya tuƙi sosai bai kawo min abinci, sai na ci da dare na kwanta. Ga Maji bata dawo ba, ai ashe ta yi yaji ne ta tafi gida ban sani ba, a lokacin tana goyon Amira. Kin san me?" Na ce mai a'a. A lokacin duk jikina ya yi sanyi ga labarin da yake bani. Ya ce, "Wallahi a lokacin ne na fara shaye-shaye tun ina da shekara 15 a duniya." Idanuwa na na rumtse don jin abin da ya faɗi. Nan ya ta bani labarin irin musguna mashin da su Umma suka yi ta yi har mama ta dawo. Ya ce, in momi ba ta yi min komai ba wallahi dan daidai da rana ɗaya duk na san ita ma tana kishi na kan wai baba ya fi so na da ɗiyanta, amma tana ɓoye zafin kishinta a kaina. Dan Allah Fatima, duk zafin kishin ki a kaina, kada ki mu'amala da masu sihiri, bala'i ne da faɗawa halaka ga mai irin wannan halin daga ƙarshe. Ƙara shigewa jikin shi ne na ce, "Kada Allah ya bani ƙwandalar zuwa gidan boka ko malam wanda zan illata rayuwar wani bawan Allah." Mu je sallar Idi muka dawo, ba mu sake fita ba don an sha ruwa ba.
Azumi muna gida muna faranta wa junanmu rai. Mun sauka a China inda na ƙara tsinkewa yayi kenan. Irin abokan da na gani shi da su can har sun so su fi na Saudiya ma, don ko a can na ga yadda yake hulɗa da yaran masu kuɗin ƙasar. Ga kyautar da na samu har tsoro abin ya bani. Mun tafi wani katafaren hotel mai shegen tsawo da kyawu sosai, ƙauyenci kam wallahi na yi shi sosai. Na lumshe idanuwana daga inda muke zaune a bayan mota na ce alhamdulillahi ala kulli halin. Ya ce ya jawo ni ya ce me kika ce Fatima? Na ce godiya nake miƙawa ga Ubangiji na da ya nufe ni da haka. Tsayawa ba da labarin hotel ɗin zai ɓata mana lokaci, amma gaskiya masha Allah. Allah ya hore wa mijin kowa ya kai ta ƙasashen duniya ta yi kallon abin mamaki a can. Mun ga karramawa ta ban girma a gurin abokan shi na can, ni kan sai faman godiya nake ga Allah da ya ɗaukaka min rayuwata haka. Ina rungume a jikin shi muka bar gurin harabar hotel ɗin zuwa masaukin mu, a tare muka zube a gado. Na lumshe idanuwa na tare da ajiyar zuciya ya ce yaya aka yi ne Fatiman yaya? Na ce ni me kuma zan ce yaya? Dariya na ji yayi ya ce ki ce kina son UF ɗinki sosai Fatima. Ki dinga gyara min kanki ina kallo koyaushe, gado na ya zama ready ba sai na nema ba a bani, idan kin min haka kin gama min komai Fatima a rayuwata. Murmushi ne na ce ai baka da matsalar haka haka ɗin ko yanzu yayi ya ce haka ɗin ne amma ba so sai yadda nake so a raina ba. Ji ne ya shiga zuge min zip ɗin rigar da ke jikina a hankali tare da faɗa min wasu kalamai da ba zan iya faɗin su ba a nan. Na ce ko wanka ba za mu yi ba yau kuma? Ya ce wanda muka yi kafin mu fita mai muka ci da shi, me muka ci da shi? Kada fa ki manta honeymoon ɗina nake yanzu. Rungume shi ne na ce ai ka yi abinka tunda a gidanka na Sokoto sai dai ka ɗora inda ka tsaya kawai. Ya ce hakan za a yi. Ranar kan na fitar da duk wani kunyar shi a idanuwa na nuna mishi ni fa ba 'yar ƙauyen da yake kira na da ita ba ce. Rayuwa sosai na jin daɗi muka yi da yaya a ƙasar China. Satin mu 2 a can ya sanya hannun jari a kamfanin yin ƙarafuna da yake sanyi a Sokoto. Mun ɗan ƙara kwanaki muka wuce har Hong Kong. Na sha mamaki sosai yadda yaya ya san ƙasashen duniya haka da mutane kuma cikin 'yan shekarun ƙwallon shi. Daga ƙarshe muka dira a Dubai. A lokacin ban da matsalar komai a raina banda na tuhumar ko yaya ya daina shaye-shayensa har yanzu, don wannan irin mutanen da na ga yana hulɗa da su haka dole ne idan mutum bai kai zuciyar shi nesa ba ya yi aikin saɓawa Allah. Amma sai na ga shi akan ibada bai da wasa ko kaɗan, ko wani wasa, yana da time ɗin sallah, su ko baya gida zai bugo min waya ya ce lokacin sallah yayi na tashi na yi sallah. A ƙasar Dubai kan kamar a gida Najeriya muke, don 'yan Najeriya da ke ƙasar maza da mata ga su nan manya da yara kana gani. Nan na ga matan manyan ƙasarmu da yadda suke hulɗa da matasa, ko ina zai tafi da matarsa, ko ina zai tafi tare muke zuwa, yana nuna masu ni a matsayin matarsa. Mutane da yawa suna cewa ba su taɓa tsammanin ya yi aure ba ma a rayuwar shi, don ba su ji ba ana faɗin zancen auren shi a ƙasa ba. Akwai wata hajiya wai shi take so, ranar da ta gan mu mun fito gurin wani shaƙatawa sai da ta girgiza da ganin mu. Na gane hakan a fuskarta tunda muka haɗu da su su uku hamshaƙai sai wani shakiyancin duniya suke yi wai su karuwai. Bayan mun rabu da su ne na so na tambaye shi ko su waye su, amma sai kawai na basar da zancen su. Shi da kanshi na ji ya ja tsaki ya ce rabu da mahaukaciya. Wai haka so na take yi, bata san ni ba irin shashashan matasan nan ba ne masu kwaɗayin tsofin mata ba. Ni yanzu ko budurwa ba ta gabana balle wata tsohuwar kwama can na banza. Har Lindan shi sai da muka haɗu da ita a Dubai wai ta zo tare da mahaifinta wani business. Na ce tir da kafirci fircin ta sa wani ɗan skirt matsatse iya cinyarta kawai, duk komai nata a fili. Ita kanta Linda ranar da ta ganni sai da ta girgiza sosai don yadda ta ga na yi mata kyau. Ga dress ɗin jikina ya karɓe ni, nan ta san dole ne UF ya manta da wata Linda can.
Na san lallai yanzu Fatima ta sasa zuciyar UF ɗinta, don babu ta inda za a kwata mu da ita, gashi kuma addinin mu ɗaya da shi. Ga mu 'yan uwa. Kishi ya rufe ta, ta ji kawai ta saka wa ranta haƙuri ga tunanin zai dawo gare ta wata rana. Daga ita har mahaifinta da muka haɗu, wanda ya san soyayyarsu da yayi, sai da suka bi mu da wani irin kallo. Mahaifin Linda yake tambayar wannan ce matar shi da ya aura ɗin. Linda ta ce, "Ita ce, Dad." Ya ce, "So young, pretty, how are you?" Tare da miƙa min hannun shi. Na girgiza kaina na ce mishi dai yana lafiya tare da tambayar shi familinsa. Ya ji daɗi ya murmushi ya ce, "Sorry, na manta addinin mu ya hana haka." Nan ya shiga mana murnar aure, ya dafa yaya yana cewa, "Kin ga shi nan, kin gan shi nan, ki riƙe mijinki da kyau don mijinki big man ne sosai, yana cikin lokacin shi." Dariya muka yi a tare har ɗan dimple ɗina ya ɗan lotsa kaɗan. Linda ta ja tsaki ta ce, "Ai dole ne UF ya rikice, Dad, akan wannan ƙaramar yarinyar, ji yanda ya mayar da ita kamar wata queen can." Ta juya ta bar gurin ya ce, "Don't mind her, she is jealous of you, ta ga kin fita komai. Baby, ki riƙe mijinki, kin ji yarinya." Na mishi godiya, ya bani kyautar wasu irin mahaukatan kuɗi kamar ba su san zafin su ba. A motar hanyar mu na dawowa ne na ciro kuɗin ina bawa yaya, ya ce, "Na meye naki ne fa? Ke ce aka bawa, don haka ki bar abinki gurinki." Tsaraba kan na sha shi gurin yaya don bai bari na kashe ko da ƙwandala ba daga cikin kyautar da nake samu. Mun baro ƙasar mun dawo gida Najeriya don hutuna da ya ƙare, ba don yaya ya so ya ƙare ɗin ba, don bai gama morewa ba can. Sai da muka yi kwana 3 a Abuja sannan muka shigo jirgi zuwa Sokoto, birnin Shehu. Cikin jin daɗi da walwala muka iso gidanmu. Na yi mamaki ƙwarai yadda muka samu 'yan uwa sun cika mana gida gurin taron mu. Anti Maryam na gani na lokacin cikinta ya tsufa sosai, ya ƙara girma, ta zama wata mama da ita. Muka rungumi juna muna murna da ganawar mu again. Ta sake ni ta ce, "Wai ko Fatima, dan Allah ke ce haka ko dai yaya kai ki cikin inji ne, please?" Na ɗan shafo cikin ta na ce, "Masha Allah, Ubangiji ya raba lafiya ya ba mu mai albarka." Nan muka sami yan uwa sun cika falon, sai faman sannu suke mana, kowa kallon mamaki yake min dan ganin yadda gaba ɗaya na sauya na koma wata 'yar Larabawa da ni a buga da na asalin buzaye. Mun samu an girka abinci kala-kala wanda na san aikin Maryam ce haka. Ban lura da Anty Amira a falon ba sai da na ji ya ce mata, "Haba sweet sister, ba ko gaisuwa ne?" Sai lokacin na ɗago na dubi inda yake kallo, tana zaune ta yi irin zaman Dakta, zaman da ta saba yi, ta dunƙule saman kujera sai chatting take yi abinta. Ashe tun shigowar mu ta ɗaga kai ta kalle mu, ta ji wani abu ya tsaya mata rai irin yadda gaba ɗaya ta ga na koma wata matar manya ko ɗiyar manya can da ni, sai ƙamshi da annuri ke tashi gare ni. Gani cikin wani irin doguwar riga kore, ya ji duwatsu tun daga sama har ƙasan shi, hannayen rigar shara-shara. Na yafa mayafin rigar a kaina ina rataye da jaka ja da takalma mai duwatsu kamar na rigar. Ga 'yan uwansu sai haba-haba suke yi da ni mu kamar sun ga wata basarakiya can daban. Haushi ya kume ta tace, "Wai wannan bintin ƙauyen ne yau ta murje ta zama haka da ita? Kai Maji wallahi, why Maji, please?" Maji ta ja wani dogon tsaki ta miƙe tana faɗin, "Ita za ta tafi gida kenan." Na ce, "Haba Anty Amira, yanzun nan da shigowar mu hatta Husna Hausawa suke ba. Hatta Hausa na ya sake ba sakwatancin nan sosai a cikin shi." Ta ce a wulaƙance, "Wani abun kuma zan tsaya ne miki bayan na ga kun sauka lafiya, ko so kike na tsaya ina fadanci a kanki kuma?" Mun kai wani lokaci mai tsawo tare da 'yan uwa ana ta yaushe rabo a tsakanina da su, wanda yawanci duk wasansu a kaina ne, suna min wasan ƙanin miji. Gani ya shiru, na san halin abina bai faye son surutu mai tsawo ba shi, sai dai a ɗan yi ya ai shiru, ya sa na fahimci taron hayaniyar ya ɗan ishe shi kenan a lokacin. Na ɗan miƙe zuwa gaban shi na ce tare da ɗan rankwafowa gare shi, yana zaune ya riƙe goshin shi da hannu ɗaya yana ɗan murzawa a hankali, idanuwan shi a lumshe gaba ɗaya. Jin murya na kusa da shi ina magana ina cewa, "Yayi, me za a zuba maka ne ka ci?" Buɗe idanuwansa ya sauke a fuska na da nake duƙe gab da shi, na ƙara cewa, "Me za ka ci ne, yaya?"
Ya ɗan sauke min murmushi yana faɗin, "Duk abin da kika ga ya dace da ni ki zubo min." Gurin dining ɗin na tafi na fara haɗa mai abincin gargajiya wanda mun daɗe ba mu ci shi ba sai yau da muka dawo gida, tare da zuba mana farfesun kayan cikin rago da na ɗanyen kifi manya masu tsoka sosai. A plate ɗaya muka ci abincin da yake ba a saman tebur ba ne, kowa yana ƙasa, nan kowa ya fara ɗibar abin da yake so, muna ci muna hira a tsakaninmu. Ni ce na fara miƙewa tare da ɗan fuskantar yayi, na ce zan ɗan shiga ciki na kewaya. Wani irin kallo ya min wanda ya sa duk wanda idon shi ya kai ga kallon a lokacin sai ya ji wani iri. Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.